Mugun shiri ne ba kawai don farar ba. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba. Mai kaki yana ocaɓe, hannu yake sassaɓe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗe, marashi yake yin siɗi.
Hajiya, ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
Alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Shi yasa na ƙaurace wa lungunan talakawa, nake biyo layi manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
To shikenan. Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je zan baka 7,000.
A 7,000 hajiya? Alhamdulillah. To in dai zaki ban 7,000 babu inda ba zan kai ki ba wallahi. Shigo mu tafi. Bismillah. Kai hajiya. Ai wallahi tallahi kin ga garin nan taka tsantsan nake da shi. Akwai mugaye, akwai azzalumai marasa imani. Kin gani nan? Wallahi hajiya dan sahu biyu kenan aka ɗauke mu. A daidai sahu irin wannan guda biyu aka sace mu. To wannan shine na uku. Shi kuma ina ta wahala, ina ta wahala. So nake duk fafutukar da nake yi in nemi abin da Allah zai sa in samu in gana cinye shi daga balas. Wallahi tallahi shi yasa bana ci bana ƙoshi. Bana ci bana sha hajiya. Wallahi.
To kar ka damu. In dai abinci ne yau tun da ka riga ka haɗu da ni sai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu idan muka tafi muka ɗan gama inda za ka kai ni ka dawo, za mu je zan kai ka gidan Alhaji Madugu. Ka ci abinci ka cika cikin ka sosai hankalinka ya kwanta.
To hajiya, na gode, Allah saka da alkhairi. Ai ni nan da kika gani hajiya, wallahi tallahi shi yasa bana ci bana sha. Ko sutura keki bana yi, abincin 200 ba zan iya siya ba. In ce wai yau wannan abincin na 200 na sa shi a cikina, wallahi rabon da isa abincin 200 a cikina na daɗe hajiya.
Kar ka damu.
Alhamdulillah. Shi yasa nake mugun farin cikin haɗuwa da irin ku. Tun safe nan da ke gani hajiya nake yawo a cikin garin nan. Nake ta zaga lungu da saƙo na masu manyan attajiran masu kuɗi. Ba dan komai ba dan in haɗu da irin ku. Ashe ina da rabo. Allah mai iko. Kai.
Kai dai ja mashin kawai kai ta tafiya mu je inda za mu.
Ai in dai na ci na ƙoshi hajiya daga nan ko har dare zan iya yawo.
Yar damfara ce ta gaji ƙwace, mugun shiri ne ba kawai damfarar ba.
Yawwa! Tsaya tsaya yi fakin ga gidan nan. Tsaya yi fakin.
To hajiya
Eh nan za mu shiga. Jira ni a nan zan karɓo maka abincin.
Yar damfara ce ta gaji ƙwace.
Yawwa! Ka jira ni a nan. To so nake in kawo maka abinci ka cika cikin ka ka ƙoshi.
Na gode hajiya.
Yawwa! Jira ni a nan ina zuwa bari in kawo maka.
Shi yasa harka da masu kuɗi ai yayi. Harka da attajiran masu kuɗi shine daidai. Eh, haba malam. Za a yi da talaka. Talaka ai ina. Ina bi lungu da saƙo ina shan wahala ga lungunan masu kuɗi. Shine bayani.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima.
Kai, Sai rabbani. A'a. Daga gida malam, gida har gida. Gidan manyan attajiran masu kuɗi malam. Yanzu ni wannan hajiyar da Allah zai taimake ni ta aure ni. Ai da na huta wallahi. Wallahi da na kaga shikenan sai in ba harka a daidai sahu koma mijin hajiya.
Ga gida dan Allah dan Annabi kamar a America.
Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai damfarar ba.
Yauwa, ga abincin.
To hajiya. Allah iko.
Ka ɗan yi haƙuri, ka ga na ɗan daɗe ko na ɗan tsaya ne a abin nan.
Eh, wallahi.
Zo mu je in nuna maka inda za ka zauna ka ci abinci. Je ga gurin cin, sai ka zauna ka cika cikin ka, sai mu ji daɗin tafiya ko?
Hajiya, nan gun yayi ko?
Ko nan zo in nuna. Yauwa, zauna a nan.
To nan ko?
Zauna.
Ba komai.
Ka jira ni a nan, yanzu zan kawo maka lemo.
To nagode. Nagode.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba.
Sarki.
Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba.
Allah sarki, kaga naman kaza ta zubo mu baiwa Allah. Kai! Kaga yanzu addu'ar da nake yi Allah ya karɓa. Wallahi kuma ba zawara ce da gani ina jin ko budurwa ce ne da ɗan ƙwarinta wallahi. Ikon Allah. Kaga yanzu da Allah zai taimake ni na aure hajiyan nan. Ai da na samu abin nan wallahi. Ikon Allah. Ni kagan Allah ya sa na biya balas ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan ɗan takura wannan ɗan tallan. Ikon Allah. Wannan mata ta yi wallahi, Allah ya sa in aure ta.
Shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗe, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Malam. Ai na gode, na gode. Wannan mata babu abin da zan ce da ita sai dai in ce Allah saka da alkhairi. La ilaha illallah. To ko canja mai gu aka yi ne? Ko da ido na ne ba ganin daidai wallahi. Subhanallahi, kafa su nuna min GRA fa. Wallahi ka babba. Wayo babur dina. Wayo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya! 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 In an yi sa Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, wallahi ba a isa ba. Wannan babur na fafi na uku kenan, wallahi na uku kenan suka ɗauke. Hajiya! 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 Ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajiya! Hajiya! Yawa, yawa, dan Allah ba ka gani. Zo ka gani dan Allah.
Me yake faruwa?
Dan Dan Allah zo.
Me zan gani? Menene?
Zo, babu NAPEP ɗin wallahi. Sun ɗauke shi. Wallahi tallahi.
Me yake faruwa?
Ashe da mijinta ma ashe.
Me yake faruwa?
Mijin hajiya ne kai? Dan Allah, dan Allah, sun ɗauke babur ɗin wallahi.
Waye ɗauke mama?
Eh, ina hajiyar da ta kamun abinci.
Eh.
Hajiyar nan fa da ta kamun wannan abincin. Wannan abincin hajiyar nan ta gidan da.
Na gani.
Dan Allah, dan Allah, bi mata magana.
Dakata, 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 bari ka jin gaya maka. Wannan matar da kake gani ta shigo gidan nan, babu dangin iya babu na baba, taimako ta zo nema a gurinmu muka taimaka mata. Babu abin da ya haɗa mu da ita.
Illallah.
Dakata, dakata ka ji abin da ya faru.
Buƙata ke.
Wallahi honi.
Gidan nake ta ɗan dudduba, wallahi gidan ya yi girma, ni fa tsoron shi nake.
Haba sweetheart, wani irin girma? Ai gida dama a yi shi a wadace. Ai ya fi ko yanda za ki sakata ki wala, ko ba haka ba?
Duk da haka amma motsi ma wani abu ne, shiru fa ba motsin kowa fa.
Sweetheart, kina da rigima wallahi. Ai hakan shine aiki yanda kike so a cikin gidanki, ko ba haka ba?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, ina kwana?
Lafiya lau.
Dan Allah ku yi haƙuri, kun ga na shigo cikin gida kai tsaye ba tare da izinin ku ba. Yauwa, dan Allah taimako nake nema. Tafiya muke ni da mijina, wallahi sai guzurinmu ya ƙare. Taimakon abinci nake buƙata dan Allah.
Abinci kuma?
Eh, eh, abinci dan Allah.
A'a sweetheart, ai tun da ta ce taimako ya kamata ki taimaka mata, ba mamaki abin da take faɗa fa da gaske.
Ni fa irin wannan taimakon ban fiye son shi ba. Ya za a yi taimakon abinci fa? Ka kalle ta fa kaga ta yi kalar wahala ne?
Kar ai haka, ki dai taimaka mata. Akwai abinci na da ban ci ba, ki ɗauko ki zuba mata a
Da ganin ta fa ba ta da gaskiya.
Ki dai yi haƙuri, je ki ki ɗauko ki bata.
Kenan bari in kawo miki.
Alhaji, na gode, na gode, Allah ya taimaka, na gode, na gode.
To ka ji abin da ya faru.
La ilaha.
Wannan shine abin da ya faru.
La ha ilaha illallah.
Ni bari ka ji, ba ma wannan ba, gaskiya ina da abin yi a cikin gida, zan koma.
Ashe yadda farasi, ashe yadda farasi. La ilaha illallah.
Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi.
Da zan yi da abinci ne, malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi.
Ka ga mai gida abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Mu je ciki, mu je ciki kawai, mu je, mu je.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri